Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya tabbatar da cewar ya samar da gagarumin ci gaba ga Najeriya a ɓangare daban-daban na ƙasar. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci 'yan Najeriya da su kasance jakadu wajen tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Ƙungiyar malaman makarantu a Najeriya sun ce an hallaka fiye da malamai 2,000 yayin da sama da 19,000 suka rabu da muhallansu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta tabbatar da mutuwar jami'inta guda ɗaya a jihar Anambra. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewar sojojin da suka ƙwaci mulki a ƙasar Burkina Faso sun zargi sojin Faransa da ɓoye hamɓararren shugaban ƙasar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Asabar 5 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Oktoba shekara ta 2022 miladiya. Da farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran da fatan mun wuni lafiya. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci al'ummar jihar da su zamto jakadun zaman lafiya. Gwamna Ganduje ya bayyana buƙatar hakan a cikin jawabinsa na zagayowar ranar samun 'yancin kai da ya gabatar a filin wasa na Sani Abacha da ke unguwar Kofar Mata a Kano. Yayin da Najeriya ke cika shekaru 62 da samun 'yancin kai, Gwamna Ganduje ya buƙaci jama'a da su kaucewa dukkanin maganganun da ayyukan da za su iya rusa zaman lafiya a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Gwamnan ya gode wa mutanen jihar Kano a bisa haɗin kai da suke baiwa gwamnatinsa tare da tabbatar musu da cewar a shekara ta gaba wani gwamnan ne zai kasance a Kano ba shi ba. Sannan ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da haƙuri akan kasancewar bambancin ɗabi'u, addini da al'ada wanda jihar Kano da Najeriya ke ciki. A taron da aka gudanar, Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya jagoranci addu'a ta musamman akan zaman lafiya tare da buƙatar matasa da su zamto jakadun zaman lafiya a duk wajen da suka tsinci kansu. Ƙungiyar malaman makarantu a Najeriya ta ce malamai 2,295 ne suka rasa rayukansu a Arewa maso gabashin Najeriya. Ƙungiyar ta ce malamai 19,000 kuwa sun rasa matsugunansu a sanadin rikicin Boko Haram. Ƙungiyar ta fitar da ƙididdigar hakan ne daga shekarar 2009 zuwa shekarar 2022. Rahoton da aka tattara ya shafi Arewa maso gabashin Najeriya. Jigo a ƙungiyar Farfesa Josiah Olusegun shi ne ya bayyana haka yayin jawabinsa na taron ƙungiyar malamai a Ibadan. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnati da ta tabbatar da ayyukan samar da ci gaba da kuma mayar da hankali akan al'amuran da suka shafi ci gaban ilimi. Ya ce makarantu za su kasance cikin kwanciyar hankali ne idan aka magance matsalar tsaro da ake fuskanta, musamman a yankin da hakan ya fi ta'azzara. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa sun tabbatar da cewar mutane 108 ne suka rasa rayukansu a sanadin ambaliyar ruwan sama a bana. Lawal Shisu Adam mai magana da yawun 'yan sandan jihar shine ya bayyana hakan yau Asabar. Jihar Jigawa na daga cikin jihohin da suka fuskanci ambaliyar ruwan sama a bana, wanda hakan ya yi sanadin lalacewar muhalli da kuma rasa rayuka da dama. Rahotanni sun ce ambaliyar ruwan saman ya fi tsanani daga watan Agusta zuwa yanzu. Wasu ƙananan hukumomin da ambaliyan ya shafa akwai Kafin Hausa, ƙaramar hukumar Ringim, Birniwa da ƙaramar hukumar Gumel. Ambaliyar ruwan ta shafi gonaki da dama wanda hakan ya yi sanadiyar lalacewar amfanin gona mai yawa. Rundunar 'yan sanda a jihar Kwara sun tabbatar da mutuwar wani mutumi da ake zargi 'yan ƙungiyar asiri ne suka kashe shi. Mutumin ya rasa ransa a ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. An gano gawar mutumin a garin Alimi bayan da Aka harbe shi da bindiga. 'Yan bindigan da suka hallaka shi, waɗanda ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne, sun fara ɗaukarsa tare da tafiya da shi, sannan suka hallaka shi. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, Ajayi Okasanmi, ya tabbatar da cewar jami'an su sun fara gudanar da bincike akan kisan mutumin. A wasu lokuta akan sami afkuwar kisan gilla daga 'yan ƙungiyar asiri a jihar Kwara, sai dai hakan ya fi tsamari a jihohin kudancin Najeriya. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku. Ku ba mu labarin abubuwan da suke wakana a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko mana da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon talla, don haka ku dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sake tabbatar da cewar gwamnatinsa ta yi duk abin da ya dace wajen ciyar da Najeriya gaba. Muhammadu Buhari ya bayyana haka a cikin jawabinsa na zagayowar ranar samun 'yancin kai a Najeriya. Shugaban ya ce gwamnatinsa ta yi ƙoƙari matuƙa wajen bunƙasa tattalin arziki da kuma tantance bayanai akan asusun ajiyar banki na 'yan ƙasar. Haka kuma ya ce gwamnatinsa ta mayar da hankali wajen bunƙasa harkokin gona, wanda hakan ya zamto wa ƙasar hanyar nasara duka a ƙarƙashin mulkinsa. Shugaba Buhari ya ce yana jin ɗaci matuƙa a bisa yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'a suka shafe fiye da watanni 7 suna yi. A ɓangaren yajin aikin, ya ce gwamnatinsa ta yi tsare-tsare da dama waɗanda aka shafe fiye da shekaru 12 a baya kuma ba a yi su ba sai a lokacin gwamnatinsa. Shugaban ya sake tabbatar da aniyarsa na ganin an gudanar da sahihin zaɓe a shekarar 2023. Wannan ne karo na ƙarshe da shugaban ya yi jawabi na tunawa da zagayowar ranar samun 'yancin kai a Najeriya a matsayinsa na shugaba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta tabbatar da mutuwar wani jami'inta guda ɗaya a jihar Anambra. An fara yin garkuwa da Doricha Osita Joel a ranar Laraba, sannan aka gano gawarsa a mace. Kwamishinan zaɓe na ƙasa kuma shugaban wayar da kan jama'a akan muhimmancin katin zaɓe, Festus Okoye, shine ya tabbatar da hakan a sanarwar da ya fitar ranar Juma'a. Ya ce helikwatar hukumar ta ƙasa ta samu rahoton mutuwar jami'in nasu a ranar Alhamis. An gano gawar jami'in nasu a Isu Aniocha Orum kan titin zuwa ƙaramar hukumar Oka ta Arewa. Jami'an 'yan sandan jihar sun tafi da gawar mamacin domin faɗaɗa bincike a kan sanadin mutuwarsa. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar shugaban sojin da suka kwaci mulki a ƙasar Burkina Faso sun ce shugaban ƙasar wanda suka hamɓarar da mulkinsa ya samu mafaka a wani sansanin sojin Faransa. Jagoran juyin mulki a ƙasar, Kaftin Ibrahim Traore, shi ne ya sanar da haka a wani saƙo da ya sake fitarwa na biyu a yau. Sojan sun hamɓarar da mulkin farar hula a ƙasar Burkina Faso a ranar Juma'a. Sannan sojin Faransa, wato sojin Faransa sun baiwa sannan sojin sun zargi sojin Faransa da baiwa tsohon shugaban ƙasar mafaka domin adawa da yaƙi da ta'addanci da sojin ƙasar suke yi.
Ofishin jakadanci na ƙasar Faransa a ƙasar Burkina Faso sun nesanta kansu da baiwa hamɓararren shugaban ƙasar mafaka. Sojojin sun ɗauki matakin yaƙi da masu iƙirarin jihadi da kuma sauran 'yan bindiga waɗanda suka addabi ƙasar. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, ta yi Allah wadai da faruwar hakan. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A dukkanin abokan aiki, Khadija Ahmad Tahir Ahmad, Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima ku.